Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin wannan saƙon naka ne. Domin kuwa mai sauraro ka san cewa a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana aiwatar da wasu al'amura a ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ba kowa ne ya san da su ba domin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka za mu kawo muku wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato Abdurrahman Tchiani, wanda mutane da yawa a halin yanzu suka fito suka bayyana cewa mulkin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani mulki ne wanda zai daidaita ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mulki ne wanda zai kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar za su yi alfahari da shi. Kuma a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana samun ci gaba ne ba don komai ba illa irin alfaharin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake wa ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika da kuma irin gudunmawa da yake ba wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura masu muhimmanci. Kuma na san cewa mai sauraro a halin yanzu, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake ganin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana bayyana wasu batutuwa dangane da yadda zai kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin domin ka tsaya ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa an tsaron ƙasar nan na ci gaba da gudanar da ayyukansa na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, musamman ma dangane da ƙoƙarin da suke yi na yaƙi da ta'addanci. Ta haka ne daga wannan wuri zuwa wancan suka gudanar da sintiri da samame iri daban-daban da zummar zakulo duk waɗansu miyagun mutanen da ke ƙoƙarin hana ruwa gudu ga harkokin tsaro a cikin ƙasar nan. Ga rahoto na musamman da abokin aikin mu Hussein Ghali ya haɗa mana dangane da haka.
A dama ga kogin Isa a cikin tsarin Operation Niyya, jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da ayyukansu salum alum na kariyar al'umma da kuma zakulo dukkan wani gungu na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a yammacin ƙasar mu Nijar. Dangance da sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar makon da ya gabata, zagayen kasuwanni masu ci mako-mako, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta a yankin Alambari ta kaddamar da wani samame inda ta halaka waɗansu 'yan ta'adda guda biyu. Kana daga bisani ta aza hannu akan waɗansu mutane 13 wanda ana zargin su da kawo goyon bayan su ga aikata aikin ta'addanci. A yayin dai wannan samamen da aka yi, an samu waya tafi da gidanka guda bakwai tare da su. Haka zalika an samu kuɗi kusan jikka 466 da dala 100 na lasefa. Wannan tabbat kuɗaɗe ne da ake sakawa a cikin aikin ta'addanci. A daidai wannan lokacin, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da sintiri yamma ga garin Uri Gelajo da ke cikin yankin Tera.
Ta gano waɗansu nakiyoyi guda biyu inda jami'an tsaro suka kaddamar da ayyukansu na lalata wannan nakiyoyin, haka zalika inda suka tada su ba tare da su jikkata kowa ba. Wannan ke nuni da cewa al'umma farin kaya na kawo goyon bayan su domin gano waɗannan nakiyoyi da aka ajiye a yankin Uri Jalaju. Wannan wani aiki ne da jami'an tsaro suka kaddamar na ceton al'umma. Kana daga bisani, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta ranar Litinin 19 ga watan Mayun 2025 a yankin Karjabu ta gano wani gida inda nan ne ake ajiye waɗansu kayayyaki wanda 'yan ta'adda ke gudanar da aikin ta'addanci. Amma duk da haka wannan gidan ba iske komai a cikinsa ba. Jami'an tsaro sun yi bincike na kwakwaf inda su gano waɗansu abubuwa wanda ake haɗawa domin yin nakiya. Haka zalika sun gano waɗansu butalla huɗu na iskan gas mai yaunin kilo 36 da waɗansu kusoshi da takin zamani da kuma batira da wasu bididuwa wanda ake amfani da su domin haɗa ita wannan nakiyar. Duk waɗannan kayayyakin an haɗa suna ajiye su wuri guda. Bincike da aka yi ke nuni da cewa kaya ne na 'yan ta'adda wanda kuma suke gudanar da aikin ta'addanci da su. Ana kuma bincike domin gano su wane hannuwan suke cikin wannan aika-aikan. Washe garin Talata 20 ga watan Mayu a ƙauyen Saya, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da sintiri ta kama waɗansu motoci guda biyu. Wannan motocin suna ɗaya daga motocin da ake sarandan man fetur da su wanda ake kai magungunan 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a yankin Samira. Motocin dai an yi musu wata kwaskwarima inda aka ƙara tankin nasu domin sarandan man fetur wanda ake amfani da shi, wanda kuma shine ake kaiwa 'yan ta'adda. Kama waɗannan direbobin guda biyu take yanke aka damka su ga hukumomi domin bincike ya aikinsa. A haka zalika doka ta yi aikinta domin gano kin wani gungu ne na 'yan ta'adda suke gudanar da wannan aikin. A wani ɓangare na kogin Isa a cikin tsarin Operation Almahaou rana ta Litinin 19 ga watan Mayun 2025, a yayin wani sintiri da jami'an tsaro ke na kariyar kasuwan nan ta Ayyaru, jami'an tsaro da ke wannan yankin sun kama waɗansu mutane guda takwas, wanda waɗannan mutanen ana zargin su ne da satar dabbobi da kuma dillancin dabbobin da aka sato. Take yanke wannan mutane aka damka su ne ga runduna ta jami'an tsaro wadda ke yaƙi da tsarin 'yan ta'adda da ma ta'addanci domin su ma doka ta hausu. A cikin jihar Dosso a ƙarƙashin jagorancin Operation Damisa farkon wannan makon, runduna ta jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da ayyukanta wanda kuma ta samu nasarori akan gungu na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan jihar. A yayin wani sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar a yankin Zonkoto Banda da ke da nisan kilomitar 4 gusum ga garin Loga, runduna ta jami'an tsaro ta aza hannu akan wani da ke bisa moto. Shi dai wannan mutumin bayan an kama shi an yi binciken kwakwaf inda aka gano ƙwayoyin haɗiya kusan 500,000 wanda aka tsara aka haɗa da wannan moton nashi da kayan da yake ɗauke da moton gabaki ɗaya an damƙa su ne ga hukumomi domin a zurfa bincike a kansa, doka kuma ta haushi. Har ila yau dai a cikin wannan yankin wata runduna ta jami'an tsaro ta samu waɗansu motuna masu taya uku guda biyu ɗauke da biduduwa 19 na isansi wanda kowane bido na ɗaukar lita 25. A yayin da masu motunan suka gano jami'an tsaro suka gigice inda suka bar motan da suke ɗauke suka gudu. Man fetur kin da aka samu man fetur ne wanda ake kai magungu na 'yan ta'adda wanda kuma an damƙa shi ne ga hukumomi na wannan yankin da ke fafutuka yaƙi da 'yan ta'adda. Halila yau a kasuwar mako ta Junju jami'an tsaro sun aza hannu akan wani mutum wanda ana zargin sa da ba 'yan ta'adda kayan aiki. A yayin kama wannan mutumin an samu kuɗi da dama tare da shi da wani batar da waɗansu kayan kanikanci da kuma kayan gyaran motuna musamman wanda ake ɗaukar kayan da 'yan ta'adda ke amfani da su. A binciken wayarsa salula da aka yi an tabbatar da cewa yana da hannu a cikin wani gungu na 'yan ta'adda. Kana daga bisani an samu waɗansu mutane guda biyu, wannan mutanen suna ɗaya daga cikin 'yan ta'adda wanda ke gudanar da aikin ta'addanci a yankin Sukukutan da Dogon Kirya. Aikinsu shine ba da dama da sauƙaƙa kayi ma 'yan ta'adda kayan aikinsu da ke gudanar da aikin ta'addanci a wannan yankin. Wannan mutanen an damƙa su ne ga hukumomi domin su ma a zurfa bincike a kansu. A huskar Operation Shara da ke ƙarƙashin jagorancin jihar Tawa ranar Litinin 19 ga watan Mayun shekara ta 2025 dab da garin Balgishiri wata runduna ta jami'an tsaro ta aza hannu akan wata mota samfarin Hiace ɗauke da biduduwa na isansi 161 wanda kowanne bido na ɗauke da lita 25 wanda suka tashi kusan lita 4,025. Wanda ke ɗauke da wannan mota sun gudu amma sun bar motar da kayan da take ɗauke, wanda jami'an tsaro sun damƙa su ne ga hukumomi na wannan yankin domin a yi bincike a kansu. Ya ku al'ummar ƙasar Nijar, sako ne na jami'an tsaron ƙasarmu. Ƙasarmu Nijar na cin karo da wani ƙalubale wanda aka tsara daga ƙasashe na waje tare da ban hannun waɗansu 'yan nahiyar Afirka wanda suka zama karnan koren ƙasashen waje domin mi domin su daka birki ga zaɓin da muka yi. Zaɓinmu Shine tabbatar da cikakken 'yancin ƙasashenmu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke ganin shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Abdurrahman Tchiani zai daidaita ƙasar Jamhuriyar Nijar nan da wasu 'yan shekaru. Haka zalika kuma al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wasu da yawa sun bayyana cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shi ne yake ba da gudunmawa 100% domin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma na san cewa kai ma a yanzu haka mai sauraro shaida ne a kan haka, domin da ba don mulkin sojan da ake gabatarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, ba lallai ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaban da ta samu ba a halin yanzu. Hakan ne ya sa wasu da yawa suka bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka dole ta samu lambar yabo a gurin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kuma dole a jajanta mai bisa al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.